Sannan ku kalli jana'izar da aka yi ta malam. Ni ina da kyakkyawan zaton, ban sani ba, na tambayi malam abin nan, Malam Umar Jega, na ce a tarihin jihar Kebbi an taɓa jana'iza da ɗan adam ya haɗu kamar wannan? Ya ce mun shi dai bai taɓa ji ba, in ma ya faru to bai taɓa sani ba, amma iya rayuwarsu ba su ga wata jana'iza da ɗan adam suka taru kamar wannan jana'izar ba.
Mutuwa rigar da kowa za shi sata da ɗaiɗaya, sai mu yi shiri, ‘yan uwa. Naga kowa bai shirin tarbonta, tamkar za a dawwama duniya. Haba ‘yan uwa, mu yi shiri domin dirar ta da gaskiya.
Muna da kyakkyawan zaton bayin Allah da suka taru wajen wannan jana'iza, Allah zai ba su ceton malam a ranar tashin alkiyama. Wannan gata ne ko ba gata ba ne? Ku faɗa mana gatan da za a yi. Sannan ƴan uwa, ƴan agajin da suke tare da shi suke cewa su a gabansu Allah maɗaukin sarki ya karɓi rayuwar shi. Kusan kana iya cewa suna riƙe da shi, Allah maɗaukin sarki ya karɓi rayuwar shi, mala'ika mutuwa ya zara shi. Amma kamin nan sai da ya ambaci sunaye, ko faɗa wane don Allah ya yafe min akwai laifin da na masa, ko faɗi wane, ya kira sunan Malam Abbas Jega, ya kira sunana, ku faɗa wa Malam Kabiru Gombe in akwai abin da ta taɓa yi mashi don Allah na kuskure ya yafe min. Ya kira Alaramma, haka ya riƙa kiran sunayen mutane. Sannan daga ƙarshe Allah ya bashi ikon cikawa da kalmar shahada. Jiya ina magana da ɗan uwa Malam Ibrahim Bayawa, yake ce mu abin da ya bashi mamaki, shi bai taɓa ganin mutuwa ɗan adam lokaci ɗaya Allah ya karɓi rayuwarsa, ya gama jawabi, ya gama yin magana a cikin minti 1 ko minti 2 da zai biyo baya a zararsa ba. Ya ce sai rayuwar malam, shi bai taɓa ganin irin wannan ba. Ya ce sai dai wata zufa da take a fuskarsa da rigarsa haka, share zufa yake yi a goshinsa da fuskarsa. Zufa, ya ce haka yake share ta. Na ce Allahu Akbar. Na ce ita ma wannan zufar ita ma alama ce ta kyakkyawan cikawa. Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam ya ce al-muminu yamutu bi arqil jabin. Mumini idan ya zo mutuwa, Allah yakan turo wata zufa a fuskarsa da goshinsa. Wannan zufar alama ce ta cewa mutumin mai imani ne, ya mutu kan aqida, ya mutu kan la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Ku faɗa mu wani gata ne yake buƙata irin cikawa da Allah yake wa maluman sunna. Wannan shi yake ƙara gwada mana akwai buƙata wannan sunna mu kama ta, mu kankame ta. Shugaba yana samun labarin rasuwa, ina jin labari na kira shi a waya, ya ce ka ji labarin rasuwar Malam Giro kenan? Ce ƙwarai da gaske. Ya ce to ai sai magana tafiya jana'iza. Na ce shugaba, ga ka Adamawa, ga ni a Gombe, ya za mu samu sallar jana'iza? Ya ce yi sammako gobe daga an yi sallar asuba, taso da mota ka zo ka same ni Adamawa kamin ƙarfe 10 Allah da zaka shigo. Ni kuma in Allah ya da zan yi magana da ƴan uwa da abokaina mu ga yadda za mu yi kamin lokacin, ni kuma zan sama mana shatar jirgin sama in Allah ya yarda wanda zai je kai mu. Ya ce na yi magana Dr. Jalo, shi ma zan kira shi taso daga Taraba ya kamo hanya ya tafi. Ba zai yiwu a ce Malam Giro Allah ya karɓi rayuwarsa ba a yi sallar jana'iza tare da mu. Shugaba, Allah ya saka maka da alkhairi, Allah ya ƙara wa rayuwa albarka. Bayan Allah da suka shigo ciki suka ba da gudunmuwa, Allah ya saka musu da alkhairi.